A yi hattara sosai, a yi taka tsantsan idan kaga kana yin mafarkin wake. Eh, sai kayi hattara, domin galibi mafarkin wake yakan ɗauke da gargaɗiɗɗika ne a ciki da faɗakarwa, ko ka kula da inda kake, ko ka kula da me kake yi, ko ka bar wani abu da kake yi, ko wani abu da zaka yi kar kayi da shauransu. Ma'ana dai ka buɗe idonka da kyau kayi tunani, akwai wani saƙo da ake baka wanda galibi na gargaɗi ne, wanda shi yafi yawa. Za mu faɗi kuma dalilin malaman fassarar mafarki akan haka. To wannan ɗan bidiyo taƙaitacce akan mafarkin wake ne. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi wake, wato musamman ɗanyen wake, yakan bayu zuwa, wato ɗanye, in an ce ɗanye koren nan, to yakan bayu zuwa damuwoyi da kuma wahalhalu na rayuwa. Dan haka mutum sai yayi taka tsantsan, kamar ana gaya masa cewar ya shiri ko ya tashi yayi addu'a, ya nemi ɗaukin Allah, ya nemi luɗufin sa, kada wasu al'amura da za su zo su kime shi na damuwa da kuma wahalce-wahalce. Amma busasshen wake wannan irin namu wanda muka sani busasshen, to wannan ya wato ana ma bishara da dukiya ce wadda zata haɓaka, zata dinga ƙaruwa, tana samun cigaba. Eh, kamar yadda shima waken busasshe in ka gan shi mai yawa a zube, to wannan yana nuni a bisa dukiya ce wannan. In kana ɗiba to ka san kana ɗiban dukiya ne. In ɗauka akayi aka baka, ka san za a baka dukiya ne mai yawa. Yawwa, idan kai ne kake badawa to zaka yi kyautan dukiya ne kenan. Baka da kuɗi kaga kana ba da wannan, to zaka samu dukiyan da har sai ka dinga rabawa mutane kenan. To wani ikon Allah kuma shi waken ba a son cin sa, domin cin sa sun ce musanya abu ne mai kyau da abunda yake mafi ƙasa da shi. Ma'ana abu mai kyau zaka ba da a baka mara kyau. A ina suka ɗau wannan fassaran? Saboda faɗin Allah ta'ala: atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Eh, kwa musanya abunda yake na ƙasa kuma ku maimaita shi, ku musanya shi da abunda yake yafi alkhairi. Wato ƙissan Banu Isra'il kenan da ake ba su mannu da salwa, sai suka ce su ba wannan suke so ba, su suna son mimma tumbitul ardu kenan, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. To shima yana daga cikin wato maɓangwara ƙasa. Dan haka sai ake ganin cin sa kamar kana musanya abu mai kyau ne da wanda bai kai abunda ka bari kyau ba kenan. Idan kayi mafarkin haka to ka kula, idan wani business ne ake gaya maka zaku yi, ko zaku yi wani musayan wani abu, to ka sani naka yafi wanda zaka karɓa kyau. Ko gida ne, ko mota ce abin hawa, ko kuma wani business ne zaka ba da kuɗi, to ka tabbatar wannan business ɗin ta yiwu ma kana addu'a Allah ya sa in alheri ne ya tabbata, in ba to in aka nuna maka haka, to ana nuna maka nakan nan yafi ƙima. Eh, in kuɗi ne zaka bayar, to ana nuna maka abunda zaka siya ko zaka sara ba zai baka abunda wanda ka riƙe kuɗin ka. Eh, to sannan dafa shi shima wani lamari ne da mai mafarki ya fara shi amma kuma yake so ya cimma. Ka fara kana so ka cin masa, amma zai ɗan ɗau lokaci abun. Sannan dasa shi kuma wato samun juna biyu ne ga mai aure. Yawwa, wadda take budurwa ko saurayi kuma, to shi kuma zai sami miji. Sawa'an wadda bazawara ko wanda bai taɓa aure ba, duka wannan ya shiga. Ana nuna ana bishara da samun miji ne. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Ma'assalam.